الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي. الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah kuma bayan Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi biyayya suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Allah muna roƙonka ka tabbatar da mu, ka ƙarfafa mu kan aqidar sunna, mu yi rayuwa kan fahimtar aqidar sunna, alkitabu was sunna. Sa'annan kuma Allah muna roƙonka mutuwa ta kai Allah ka kashe mu ahli sunna, kiyama Allah Ubangiji ka tada mu ahli sunna wal jama'a. Bayan Allah babu shakka ina sake jaddada godiya mai yawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ikonsa da ganin damansa kai saye ya kaddara saduwanmu a cikin wanga lokaci mai albarka, wanga dare mai albarka. Sa'annan kuma gidan rediyo mai suna One Alpha Radio 104.9 kan muryan Darul Hadith. Muryan ga murya ne wanda yake bayan Allah alkitabu was sunna shine tafiyanmu, bi ma'ana alqur'ani sa'annan da hadithan manzo Allah. Mu Ahlus sunna mun yadda da hadisan manzo Allah, mun yadda da hadisai na Annabi Muhammad, mun yi imani da alkur'ani, muka yi imani da duk maganganun da ya fito bakin manzo Allah. Shi sabai Allah yau maganganu, yau karatunmu za mu centralizing shi ne, za mu concentrate ne kan maganan da manzo Allah ke, maganan da ke fita bakin manzo Allah, maganan da ke fita bakin manzo Allah. Kaga yanzu haka ai ina jan ayan Qur'ani, ayan Qur'ani jansa daban, maganan da ke fita bakina kuma daban. Manzon Allah Qur'anin da yake ja daban, maganganun da manzon Allah yayi zamaninsa da sahabbai ya hukuncinsa yake. Maganan na da kima cikin musulunci ko bai da kima? Maganan addini ne ko ba addini ba ne? Domin akwai waɗanda manzon Allah ya ce zamani ya kusa da an kafa musu hujja da magana na su ce ba su yadda shi an gaya musu ayon Qur'ani. Eh, manzon Allah ya yi bayanin su, ya ce akwai zamani ya kai kaga mutum ya ƙoshi, an ce rajulun sha'banun. Maluma sun ce an kamanta shi, an ce rajulun sha'banun, bi ma'ana sha'ban ya koshi, koshin da bai iya ma ya kama kansa. Ka san mutum na iya koshi shi ya rasa inda kansa yake. Maluma suka ce ba sun koshi ake yi ba, sha'banun yana jijji da kansa cewa ilimi ya ishe shi. Shi yasa ka lura da irin wasu masu wannan abin nan suna da girman kai ƙwarai. To haka manzo Allah ya sifata su. Manzo Allah ya ce ka gan shi ya taki wa ala arikatihi, yana kishin gide, irin kishin gida masu girman kai. To bayan Allah maganar mu nan ga shine abin da yasa na yi ƙoƙari ina fama in ce muku maganar manzon Allah. Kaga hatta ma irin yan kala katun nan shi yana girmama maganganunsa bayan Qur'ani. An yana muna magana, kaga yan kala katun zai fassara Qur'ani ko Ba in ya ja Qur'anin bai kara magana kai ba. In ya ja Qur'ani yana bayani. To yanzu kai kai bayani balantana manzon Allah. Kaga ayin suka zo suna bayani. In ya ja aya shi bayani, in ya ja aya shi bayani. Yanzu za mu tambaye kai, kai kai bayani balantana manzon Allah. Kai bayanin kan nan naka samo shi. Wato maganganun kan nan bayan Qur'ani kana son mu yadda da shi. Tashi wanda ya fi cancanta a yadda da nashi shine manzon Allah. Shi yasa bayan Allah maudu'in mu za mu centralize shi kan ayan Qur'ani ne. Dama ai aya suke so ko? Maudu'in mu shine Bismillahir Rahmanir Rahim. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu 'anil hawa إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana muna bayani a cikin wanga sura mai girma da Ubangiji Allah ya fara ta da rantsuwa da wannan tauraro. Amma ma'alli shahidi mu nan shine Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, domin mutanen Makka suna da'awan manzo Allah ya kirkiro Alkur'ani. Suka ce iniftarahu, shine wanda ya kirkiro Alkur'ani. Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma'abocinku bi ma'ana dangantaka kenan na tsakanin mutanen Makka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce musu sahibukum, manzo Allah dan wanku nan wanda yake ku da shi kun hada Qurayshawa, ba Qurayshe kuma ba kuma Qurayshawa, ma dalla bai bace game da barin hanyar gaskiya ba, duk abin da yake kai daidai ne. Sannan kuma wa ma gawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma gawa bai ƙetare haddi ba cikin abin da muka sashi, duk abin da kuka ga yana aikatawa ni Allah na sashi. Shi yasa ma dalla bai bar hanyar gaskiya ba, kan hanyar gaskiya yake. Wa ma gawa da kuma yake kan hanyar nan bai ƙetare haddi ba. Sai Allah ce ba duk maganan da ke fita bakin Annabi Muhammad, duk abin da ke fita bakin manzon Allah, wa ma yantiqu anil hawa, an-nutqu huwa al-kalam. Manzo Allah bai magana, duk maganganun da ke fita bakinsa, la yantiqu baya magana, anil hawa da son zuciya. Wa ma yantiqu anil hawa, bai magana don son zuciya, bai magana don kan ganin damansa, ko kuma bai magana don ganin dama. Duk abin da manzo Allah zai faɗi an shirya masa ne. Duk abin da manzo Allah zai fada, Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha, ai sha'nuhu al'amarinsa gaba ɗaya wahyu yuha, wahyi daga Allah ake masa. La yantiqu anil hawa, lamarin ga namu ne musu Allah, mu muka aiko manzo Allah da shi. Sai samalin suka ce la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wannan dalili ne kwakwara ala hujjiyati sunna, dalili ne kwakwara da ke tabbatar da lalle hadisan manzon Allah tare da Alkur'ani hujjoji ne, tamkar hujjoji. Qur'ani hujja ne, hadisi da ya inganta wurin Annabi Muhammad da isnadi ingantacce shi ma hujja ne. Dalili kuwa shamal suka ce li annal aya, wannan aya na ammatun li kulli ma yantiqu bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan da Allah ce wa ma yantiqu anil hawa, bi ma'ana ayan nan ta gama duk maganar da ke fita bakin sa, sawa'un ayoyin Alkur'ani ne da maganar da yake yi, duk ayan ta gama, domin ba inda aka bambanta. Yantiqu bi ma'ana yana karatu, karatun da yake yi nan daga Allah ne. Wa ma yantiqu, in yana magana kuma wani maganan da ba Qur'ani ba, bin duka daga Allah ne. Gaba da Annabi Muhammad, sawa'un wannan abin nan kana Qur'anan aw ghayra Qur'an, duk maganan da zai fita bakin Annabi Muhammad, sawa'un ayan Qur'ani ya ja ko a'a wani magana daban yayi, domin dan kale kato bai yiwa ka ce banda Qur'ani manzo Allah bai magana ba.
Bai yi sam. Ya yi wa'ansu maganganu banda Alkur'ani. Yanzu muna son mu tambaye ka, maganganun ba su da kima ne? Ya yi a ce maganganun manzo Allah bayan Kur'ani da ya ja, domin kai ma yanzu bayan Kur'ani da kake jan, kana da wani fira da kake yi, kana da wani maganganun da kake yi, kana maganganun da ma wani bi wannan maganan nan bai da alaka da Kur'ani. Na ga wani dan Kala Kato da ya ja aya shi irabi, da ya irabi ne shi na rasa Bakara ya sa shi irabin ko Nisa'i ko Iza Ja'a. Kuma irabin nan ya fito wani zamani ne. Mun gane ko? Wanda suka yi irabin nan kuma wannan su Abu Aswadu Du'ali, wanda yake ma ba sahabbai ma ba ne, tabi'u tabi'ina ne, sun bi sahabbai ne ire-iren su Umar da su Ali bin Abi Talib. She suka shirya wanga irabin ga, she ka zo ka yadda da irabi fa, har ka yadda in an ce ja'an nan ja'a filu madi ne, shi kuma damirin gashi na mustatir taqdiru huwa, ka yadda da wannan, amma qala Rasulullah baka yadda ba. Ya yadda da irabi, har yana apply irabi, kuma irabin nan wanda suka sara wannan irabin nan maganganu ne na Abu Aswad Du'ali. To yanzu ka yadda da shi kana apply, domin da ya ja aya ya kare she shifida kawaidul lugawiyya har aka jinjina masa. To yanzu kawaidul lugawiyyan nan, kamar da muka yi bayani wurin tafsiri, ga dalilin da ya sa ma aka tsara ma Qur'ani, wato aka tsara wannan ka'idan larabcin na wani yayi kuskure ya ce anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, she ce wa rasulihi. To dalilin da yasa Umar ya ce da Abu Aswad Du'ali ya shirya lugha kenan. To she ka gamsu da wannan, ka gamsu da wani magana har kana iya applying shi wuri i'rabin Qur'ani, amma wanda ya fito bakin manzo Allah ka ki yadda. Wanda suka rawaito maka su an-nasb da su ar-rafa da al-jar da munada da su duk ka yadda da su, amma wanda suka rawaito hadisan manzo Allah ka ki yadda da su. Wannan ke tabbatar da nifakanka.
Na'am. Na'am.
Wannan ke tabbatar, don ka gan kana maganan nan ka san da masu hankali kake magana. Sannan kai kana fama banda ayoyin da kake jan nan, maganganun da kake kowa ya ji, kuma kana bayanin, kai ke bayanin Alkur'ani, kana bayani, kana sharhi don kowa ya gane. To muna son ka gane, kaga yadda kake tafsirin Qur'anin nan, da Allah ya saukar da Qur'anin nan, Allah ya ce da Annabi Muhammad, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila lahum. Mun saukan maka Alkur'ani litubayyana, domin ka bayyana ma mutane abin da aka saukar zuwa gare su. Litubayyana, kai ma mutane bayani. Shi yasa wurin bayanin nan shine hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa malumma suka ce wannan kenan. Shi yasa akwai malumman da suka ce in aka ce wa ma yantiqu anil hawa, manzo Allah bai magana kan son zuciya, wanga maganganun wani magana ciki. Malumma suka ce da Qur'anin da ake saukar masa da hadisan da ke fita bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dukan suka gamu ana kiransa wahayi, shine shi ake nufin da wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Imam al-Qurtubi ya ce cikin wanga ayan ga akwai dilala mai ƙarfi da ke tabbatar da anna sunnata kal wahyi al-munazzal fil amal. Yace Imam al-Qurtubi ya ce kun ga wanga ayan ga wa ma yantiqu anil hawa, wannan ke tabbatar da anna sunnata, lalle sunnonin manzo Allah, in an ce as-sunna bi ma'ana muradiful hadith, ma udifa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqiyyun aw khulqi. Duk abin da aka dangana ga manzo Allah na magana ko aikaceceniyan manzon Allah ko wa'ansu siffofi ko abin da manzon Allah aka yi gabansa ya gani bai ce komi ba, ko a'a abin da ya danganci halittar manzon Allah ko tabi'o'in manzon Allah, in an hada su ana ce musu hadisi ko sunna. Shi yasa malam ya ce wannan aya wa ma yantiqu anil hawa, cewa manzon Allah baya magana akan son zuciya, yana tabbatar, domin malumma gaba da sun ittifaqi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, nan Qur'ani dai ba shakka ciki. To inda suka samu saɓani kaɗan da ‘yan Kala Kato, sai suna ganin cewa a wanga ayan da Qur'ani ake, ba maganan manzon Allah ciki. Shi yasa Imamul Qurtubi yana daga cikin waɗanda suka ce wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah baya magana kan son zuciya, both Qur'ani ne da sunna. Wa qala akharun, shi waɗansu daban suka ce innal aya khassa bil Qur'an, Ayan yana maganan ayoyin Qur'ani ne. Laisa lahu, ko ayan nan bai da alaka da sunna. Shi yasa yanzu akwai waɗanda suka ce gashi nan su ne ganin su da Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha, da Qur'ani ne da sunna. Sa'annan biyu kuma suka ce a da Qur'ani kurun ake, ba sunna ciki. To daga nan ne 'yan Kala Kato ke kafa hujja cewa lalle in huwa illa wahyun yuha, Qur'ani ne, duk abin da fita bakin manzo Allah la yu'tabaru bi, bai da asali ma cikin addini, ba mu aiki da shi ma sam. La ilaha illa, magana na da ƙarfi fa. Shi malam ya ce to ba damuwa, ra'ayi na biyun ga mu doke shi haka ne. Law akhadna bi hadha ar-ra'yi, da mu yi mu yadda lalle kuma wanga tasliman jadaliyan, zaka sallama don magana yayi daɗi, amma ba wai don ka samu ka shigar da magana. Ai kaga wani lokaci kana ka ce da mutum to na ji kai dai mu je, amma ba wai lalle ka ji ba ne, kana son a samu a shirya maganan yanda yake. Shi malam ya ce to yanzu law sallamna bi anna al-aya khassa bil Qur'an الكريم دون السنة النبوية، فهل ينطق الرسول صلى الله عليه وسلم خارج القرآن عن الهوى؟ Yanzu musallama cewa lalle Qur'ani zalla ake nufi wanga cikin wanga aya. To bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, she kuka fidda maganganunsa, kuka ce abin da ya faɗi ba aya ba ne, ba shi cikin wanga aya. Shi ma ne ya ce to wato kuna son ku gwada cewa bayan Qur'ani manzo Allah na iya magana kan son zuciya kenan? Tambaya ne. Ka ce da Qur'ani kurun ake, ba sunna ciki. Sai muka ce to ba damuwa, wato kana gwada cewa bayan Qur'ani manzo Allah yana magana son zuciya? Tambayan ka muke yi. Yayi to da ka ce a eh manzo Allah bai magana son zuciya, in dai magana manzo Allah bai magana kan son zuciya bayan Qur'ani, shi ne ba wani gaddama tsakanin mu kenan. Magana ya kare. Ko kuma a'a, wani ya iya ce eh abin da ya danganci ba Qur'ani ba, manzo Allah na iya son zuciya ciki. To in kai wannan, nakhsha alaikal kufr, kana iya zama kafiri. Duk wanda ke ganin manzon Allah ya iya magana kan son zuciya, shi yasa a ajiye sunnonin manzon Allah gefe, babu shakka kafiri ne. Domin in yayi haka ka siffata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da son zuciya. Qur'ani kuma ya aibata masu son zuciya. Qur'ani ya aibata masu son zuciya, saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya magana kan son zuciya. Shi yasa abin da muke masa wahayi nan duka Qur'ani ne. Shi ka ce banda Qur'anin nan ba maganganun sa ciki. To in dai kun fidda maganganun sa ciki, wato kaman kuna gaya muna cewa cikin maganganun sa na ana iya samun son zuciya. Anya siffata manzo Allah da wannan, siffata manzo Allah da wannan kafirci ne. Domin siffata ba annabin Allah subhanahu wa ta'ala da son zuciya, saboda Qur'ani yayi magana ya kaurara ya tsananta kan masu son zuciya. Allah na ba mu labari a cikin wato suratu Sad kan Annabi Dawud. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq ولا تتبع الهوى، فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. الله يا داود، يا كي داود، inna ja'alnaka khalifatan fil ard, mun sanya ka khalifa a doron kasa, shugaba, manzo, ba annabi, sarki. Sai Allah ce fahkum bainan nasi bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya wurin maganan ka. In zaka ba, in da kai hukunci, kai magana da gaskiya, ka ba wanda ya cancanci gaskiya gaskiya, mai kuskure kuma ka gaya masa kai kuskure. Amma Dawud, la tattabi'il hawa, ka kai wasa kai son zuciya. In dai Annabi Dawud kenan an ce masa kai wannan, ina ga wanda yake afdalu khalqillah, afdalu khalqillah. Allah ce wala tattabi'il hawa. Kaga tunda Allah ya ce ma Annabi Dawud la tattabi'il hawa, kada ka yi biyayyan son zuciyanka, kada ka bibi kana bin son zuciyanka. Wato sun bin son zuciya mugu aiki ne.
Kisa yanzu ka ɗauki wanga abin ka siffata manzo Allah da shi, abin da ke da ban mamaki ne, yana da ban mamaki. Kai ka zauna kana magana, kana son wanda suke sauraron kan nan su ɗauki maganan ka har a yi recording ma, bayan an yi recording maganan kan ana yadawa mutane suna ji, kuma a gane mutane gaskiya ne. Kuma maganan nan ba Qur'ani kurun ba, bayan Qur'ani na akwai bayanan ka ciki. Wato shi yasa duk malumman da suke malumman kala katun nan, cikin maganganun su nan akwai Qur'ani, sannan kuma da me, da tafsirin da suke yi. Kun gane ko? She kuma ana recording ana gaya da mutane, sun amince da maganan Qur'anin nan da bayanan su nan duk gaskiya ne. To yanzu zan tambaye ku, in dai kai ka gano kai bayanin Qur'ani, manzo Allah ne bai gane bayanin Qur'ani ba? Ko dai Malam Latif, in dai ni Anas yanzu haka, ai na ja ayan Qur'ani wani bi ma, in na ja ayan Qur'ani guda cikin 2-3 seconds ko 5 seconds, sauran 1 minute nan duka maganganu na nake yi. Sannan maganganun nan ina trying convincing ka kaman shine ke tabbatar da gaskiyan da nake faɗi. To zan tambaye ka, yankai kai alkato, kana gwada cewa da manzon Allah ke jan ayoyin Qur'ani kamar yadda kai kake ja yanzu kana muna bayanin nan, bai yi bayani ba kamar yadda kake bayani? Yadda kake bayanin nan haka manzon Allah ya bayani haka nan. Shi yasa bayanan shi nan shine sahabbai suka tattara. Manzon Allah ya ce ala inni manzon Allah utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, an bani alqur'ani da kwatankwacin alqur'ani. Shi yasa annabi Muhammad ana iya ayi bayanin wani ayoyi sahabbai ma ba su gane ba, manzo Allah zai bayani. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To wannan ayan da aka yi bayanin sallu alaihi wa sallimu taslima, ku masa salati, sa'annan kuma wurin gaida shi ku gaishe shi batukan gaisuwa, wurin ladabi da girmamawa ku kai. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, sallamawa sallama mun sani, kaifa nusalli alaika? Wato kaga Qur'ani kenan, manzo Allah zai sharhi, shi ce kulu, ku ce kaza. Shi sa duk ba kuma ba annabawa ba annabin da bai bayani ba. Kowane ba annabi bayan Allah ya saukan masa da wahayi yana sharhin wahayin nan zuwa ga al'ummansa. Shi yasa wanga sharhin da yake yin ga maganganun ba annabin kenan, maganganun manzon kenan, maganganun wannan ba annabin wannan zamanin, maganganun annabi Muhammad kenan. Manzon Allah na wanga bayanin, sahabbai kuma na rubutawa suna ajiyewa, domin in dai an ajiye irabin wa'ansu har ma wani kala katu na amfani da shi, ashe hadisan manzon Allah shine kamata a dawana ajiye. Shi yasa akwai sahabi annabi Muhammad, almajiri ne dan Amr ibn As, Abdullahi ibn Amr ibn As, yana ba mu labari ya ce kuntu aktub, na kasance duk abin da ya fito bakin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ni annabi Muhammad ina rubutawa. Abdullahi ibn Amr ibn As ya ce kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillah. Duk wani abin da na ji, shi yana bin bayan manzo Allah ne, manzo Allah ya magana shi ya rubuta, manzo Allah ya magana shi ya zana, yana kiyaye, yana kiyaye. Yace uridu hifzahu, uridu hifzahu, ina son haddace. Ai ka san suna record cassette ko ana zuwa live video, don me? Don mutane su kiyaye maganan da suke yi. Ku zo jama'a, za mu yi maudu'i kaza ranan kaza, ko shi a kiyaye. Mun san da ka zo ka zauna ba kana jan ayoyi kurun ba ne. Don ya kamata in ka ce Qur'ani kurun, to in ka fara bayani alif lam mim kurun ka ce shurun, ka kai komi, kaka ce komi, kuma zalikal kitabu la, kaka ce komi, udan kaka kara komi, domin ba mu neman bayani ka Qur'ani kurun muke so mu ji. Amma da ka ce alif lam mim, shi ka komo da shi Hausa, ko ka ko in ma kai balarabe ne, shi kai wani sharhi. Zalikal kitabu la raiba fi, raibun nan bi ma'ana shak, babu kwankwanto a ciki. Shi kana yi ana a malam ya iya karatu, a malam gwani ne, malam mai ilimi ne, ai malam kaza ne. To yanzu wanga bayanan da kake yin nan, kana son ka gwada da ayoyin nan ke sauka zamanin manzon Allah, bai yi irin wanga bayanan ba. Allah ce ba ma bai yi ba ne, ni na gaya ma manzon Allah, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas, mun saukan maka alqur'ani ne litubayyana linnas, don kai wa mutane bayani ga abin da aka saukar zuwa gare su. Shi yasa wanga maganganun nan da nake ce muku, kaga yanzu aka ai da mu yi mun kare, yana nan karatun da muka yi over 2-3 years duka yana nan.
Ana kiyaye a cire wani wuri a ja aje, a cire, a cire, a aje. Ana so ana saurara, ana samun amfani. Wannan maganganun da ke cikin nan, kaga in 10 minutes ne, wani bi ayan Qur'ani biyu ko uku. Sauran maganan na nawa ne? Amma da wannan maganan nan ake gamsuwa da ayoyi ukun nan. Maganan nan cikin video nan in 10 minutes ne. 10 minutes nan ba Qur'ani ake ja tun farko a ƙarshe bu. A'a, ana jan ayoyi biyu ko uku a yi bayanin su da minti 7. Bayanan su da minti 7 dan kana son ka gamsar da mutane, kana son ka yi ma mutane bayani don su fahimci. To wannan bayani na muke son mu gaya maka, manzon Allah yayi wannan bayanin nan. Kuma wannan karatun nan ana son a kiyaye, har wani ma na record na shi yana ajewa, kowa na record yana ajewa, ni aje nawa, yan wanga kuma su zo su aje na, yan kala kato, kowa na nashi, yan darika, kowa na ajiye nashi don mutane su amfanu da shi. Shi yasa zamanin manzon Allah kuma an yi recording nan don an amfanu da shi.
Allahu Akbar.
Ai kana zuwa kana ana recording ka. Yanzu ce da mutane duk abin da ka faɗi banda ayan nan su zudda duka. Ce ma mutane banda ayan da ka ja duk abin da ka faɗi a zubar. Aka ce a'a na yi bayani ne, in dai kanga, in dai kunga kun yi bayani, manzo Allah shine mafi cancanta yi bayani. Shi yasa Abdullahi ibn Amr ibn As ba mu labari ya ce ina rubuta manzo Allah, ina bin manzo Allah, ina rubutu duk abin da ya fito bakin manzo Allah ina rubutawa. Don me ya ce uridu hifzahu, ay uridu an ahfazahu, ina son haddace ya shiga cikin kaina. In dai an ji maganan wani su abiyatin ga wani lokaci suna magana shi ya ja baiti kuma kai, wato wanda bai bin sunnan manzon Allah wallahi jaki ma ya fi shi. Don kana gani cikin maganan shi nan tifkawa da warwara, haka kuke faɗi ko? Shi ga shi da kanshi yana buge kansa. Bayanin da kake yi kana gaya da mutane nan kurun ka buge karatu ka duka. Domin kai kana gaya da mutane kama a ni ku ji bayani nawa, amma zamanin manzo Allah bai bayani ba. Ni ku ji tafsirin Qur'ani da nake, amma manzo Allah bai tafsiri ba. What do you mean? What the hell is going on? Are you okay? Kai kana shari ko yau sa kowa na shari. In malamin sunna ya ja aya ya bayani, in malamin Tijaniya ya ja aya ya bayani, ɗan kala kato su yi bayani, shi ma shakiyin ga yana bayanai. Abdul Jabbar, kai malumin Najeriya Allah saka muku da alkhairi. Kaga in ana samu in wani ya shigo da shiriri ta haka, malumma su hadu a buga a buga a taushe, da magana ya kare. Amma she an samu wani na shiriri ta haka, in ka zo kana faman ka buge shi, ka ji wai kai baka da uslub, don baban shi haifi uslub. Yaushe kuka ga mun taru kan wani ya zo da wani maganan banza? Kaga an yi magana an taba manzo Allah. In ka ji wani maudu'in da wani malami zai yi a ranar da aka taba manzo Allah nan, ka san lalle wannan munafiki ne. Domin ya za mari ubanka ka zo ka wuce, kamar an mari babanka ne shi ka wuce kai kaman baka gani ba. A'a, wallahi babanka ya fi jin takaicinka da wanda ya mare shi. Amma yana da wuya ka ga an hada kai, wanda ke yi kuma sha zauna ana gulman shi. Malumma da ke jan aya da hadisai suke gulma. Ta Allah kare mu baki ɗaya. Suka hada kai malam, wannan ya buga, wannan ya buga, aka buga har aka taushe. Sannan Gwamna Ganduje, Allah Allah wanga girman da Ubangiji Allah ya baka, sarautar da Allah ya baka, har maluma suka yi bayani ka saurara, to muna roƙon Allah ya saka maka da aljanna. In dai ire-iren kunga, in dai ire-iren kunga kuna sauraron aya da hadisai, har kana ganin ma ya ce wa a zo a zauna, ya ce to a zauna da malumin da ya kamata, don muna kaka ma mu da Ustaz muna magana yanzu muka ce to bar mu yi maluma addu'a. Domin kaga mukabala ba zallan mukabala ba, an iya wurin mukabalan wanda bai da gaskiya ma ya fi bai gaskiya daɗin baki. Shi yasa an fi son mafi yawa a ta bayyana da mutane gaskiya. Kaga da yake malumman sunna sun yawa kasan Najeriya, musamman Kano. Wani malam Asad Sunna na yi daga Kaduna, wannan malamin na yi, ana bugawa, ana buga, ana buga. Wato tun bai mukabala da shi bo, wurin sauraron karatun an gane shi dan kwamacala ne. Sai sa wani lokaci karantar da mutane, Ubangiji Allah ya baka sa'a gaskiyar su gane, da sun ji shiririta suna ganewa. Amma ana iya zuwa wurin mukabalan kuma shi abu ta baci. Sai sa muna roƙon Allah, malumman mu da za su je su yi wanga mukabalan nan, Ubangiji Allah ya ɗaukaka su kanshi. Allah ya ɗaukaka su kanshi. Kuma mukabalan nan Allah ya ba wa su khibra. Ba kowane malamin sunna zai yi mukabala ba. An iya ga hujjoji amma ya zai iya kawo su, shi ya zama damuwa. Wannan ya rikitar da shi da daɗin baki, munafukai kuma na cewa kai ya wuce shi, kaga magana ya kare. Shi Yasa Allah dai akwai daidaikun mutane da Ubangiji Allah ya ba su bayan irin karantarwar sunna, ya ba su kuma kamar da Ka'ab bin Malik ke cewa utitu jadala, Allah ya bani iya magana, ka faɗi in faɗi, ya ce Allah ya bani. Ko akwai wanda Allah ya ba su, ai ko gambara ma akwai wanda Allah ya ba su. Akwai wani malam abin da yake faɗi kanka ba gaskiya ba ne, wanda kai zaka faɗi kan shi gaskiya ne, amma ya fi ka iya gambara. To kaga kamar irin su Asadu Sunna, malam shi kama an kawo shi ne kurun don yayi mukabala da yan iska, kuma suna shakkan shi ma wurin mukabalan. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya ɗaukaka su, ya ɗaukaka su kan shi. Ubangiji Allah ya doke su, ya rufe wanga dan kwamacana, wanga dan bid'a, wanga dan shiririta, wannan zindiki. Kuma duba kai Gwamna Ganduje, Allah kiyaye ka, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kara maka lafiya, sarautanka Allah duba in dai irin ire-iren wanga mutanen a ja aya a ja hadisi ya gamsu har ya tabbatar da wani abu. Shi dai Kano kun yi daɗin kai, na ransa da Allah kun yi daɗin kai. Akwai wani ba ruwan shi, wallahi akwai gwamnan da zai cire ido ya ce kai ya bar kowa ya nashi saboda selfish interest ɗinsa. Ai da Ganduje, da Gwamna Ganduje masa wannan, shi ya shigar da siyasa ciki, wai kowa ya je ya duba katinsa da kyau, in shekara ya kai me za ka yi? Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kaga wurin ma ka faɗi, sarautan na Allah ne. Wato ka nuna kai ne mai ba da sarauta, kaga yana takaman malantaka, yana zai ma Gandujen kuma raddi she faɗi. Wai aje a duba kati da kyau yanda za a yi ranar lokacin zaɓe. Ai Ganduje ba zaɓe kai shi wurin ba, Allah ya kai shi wurin. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya ƙarfafa shi. Kaga in yayi kuskure maluma na bayani, kaga da yayi daidai aqidatu Ahlus sunna, kowa na yana yabo, ba zallan yabo ba da addu'a. Ya share makarantar sam. Akwai masala, an ya san masala, ya iya vote shi ya rage, amma Ganduje ya auna wanga shakiyin da Allah, shi ya zabi Allah. Wanda mafi yawan mu yanzu nan ba zaɓen Allah. Allah ya kare mu. Shi yasa muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ya waita mana irin su Gwamna Ganduje. Na'am, shi wanga bawan Allah ya ce uridu hifzahu, ina bi haka duk abin da Annabi Muhammad ya fada in kiyaye. Shi ce fanahatni Quraishun, sai manyan muhajirun, manyan muhajirun, manyan manyan sahabbai na hatini shi suka hana ni, suka ce kai ka rubuta Qur'ani kawai, amma duk abin da manzon Allah ke faɗi ka rubuta. Sai ce musu lafiya. Sai faqalu innaka taktubu kulla shay'in tasma'uhu min rasulillah wa rasulullah basharun yatakallamu fil ghadabi war ridha. Suka ce ya Abdullah ibn Amr ibn As, Qur'ani ba problem, ka rubuta shi ba dama dama manzo Allah ya sa akwai kutab alwahyi, amma kana rubuta duk maganganun da manzo Allah ke yi, ko bashar mutum ne, ya takallamu, yana magana in yayi hushi, yana magana kuma cikin tsarari da jin daɗi. Ai ka san magana cikin hushi wani abu daban ne, wani abu na iya faruwa har ma bayan in ka gama hushi shi ka zo ka ce kai abin ga na yi hushi ne na fada. To wato abin da suke nufi kenan, ana iya mutum yayi hushi abin da bai nemi ya fada ba shi fada, ba wai karya ba, don hasha wa kalla sabai su siffata manzo Allah da karya. Suna ganin manzo Allah abin da da bai son ya faɗi cikin hushi ya iya faɗi, to in ya faɗin nan kuma kai ka kara shi cikin hadisa, ai problem ne. Shi yasa da ka bari. Shi ce to ba damuwa, da manya suka min magana shi na bari. Ka san manya manya an ce a bari, shi ce shi na bari. Shi na je wurin babban manya. Akwai mai manya, an ce wanga sarki ne, manyan zango wane ne, ai ga su fadawa, ga manyan zango, ga sarakan zango, suna da babba. Babban su ne Allah da manzon Allah. Shi ya je wurin manzon Allah, shine wakilin Allah nan. Ai Allah ce ja'alnaka khalifatan fil ard, tunda Dawud khalifa ne, manzon Allah ma haka ne. Yace shi ce fa amsaktu ala alkitabi, shi na kame game da barin rubutu. Fa zakartu dhalika li rasulillah, shi na je na ambata ma manzon Allah abin da ya gudana tsakanin ni da su, na abin da nake rubutawa da hani na da suka yi. Shi manzon Allah ya hau minbari. Ku ji abin da manzon Allah ya faɗi. Yace uktub, ai bi mana ya Abdullah, Abdullah, rubutun da kake yi na maganan da nake ka rubuta, kowa ya ji maganan ga. Yace uktub ya Abdullah, Abdullah ka rubuta. Fa wallazi nafsi biyadi, na ransa da wanda raina raina rayuwana yake hannunsa, Allah kenan. Ma kharaja minni illa haqq, ba abin da ke fita bakina shi gaskiya. Qur'anin gaskiya ne, hadisan ma shi ma gaskiya ne. Ga hadisin da Abu Hurairah ya rawaito an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce inni la aqulu illa haqqa, ni ban fada ban magana she gaskiya. Faqala ba'du ashabihi, shay sashin sabon manzo Allah, qala ba'du ashabihi, sashin sabon manzo Allah suka ce fa innaka tudaibuna ay ya rasulullah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tudaibuna, manzo Allah kana muna mizah, kana iya muna fira ka samu dariya. To wannan kuma fa manzo Allah ce duk da wannan inni la aqulu illa haqa, ko in zai magana man sa ku dariya, gaskiya nake faɗi. Wanda ba mu shakkan maganar shi duk baki da duk wanda ya ce an shakka ne, muna shakka ne, shi yasa muke so a siya mu Qur'anin kur. Wa kake shakka? Manzo Allah. Ko wani ya ce a'a ba manzo Allah muke shakka ba, wanda za su ruwaito magana. Ai abin da za su ruwaito manzo Allah nan, barin fahimtar da kai ka gane. Ba hadisai kurus ka ruwaito manzo Allah ba, da Qur'ani ciki. Ya ka karɓi Qur'anin kake shakka hadisan? Wani formula ka ɗauki ka gane ayoyin nan ba kuskure ciki, shi hadisan ne akwai kuskure? Wani formula ne da wani formula? Ko ubanka na wurin, malamin ka na wurin, ba kowa. Suno wayanda suka rawaito Qur'ani, suno suka rawaito hadisan. Domin akwai turuk daidai takwas wanda aka karɓi Qur'ani da shi gaban manzon Allah. Na farko Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Mas'ud, Zaid bin Sabit, Abu Musa al-Ash'ari, Abu Darda, Umar ibn al-Khattab. Wanga dukkan su Qur'an nan ana tafiya har akai kansu. In ka ce in ka kai kan qira'atu Nafi' inda aka bi aka karbo kenan. In ka kai na Warash, inda aka bi aka karbo kenan. Domin kaga kaman 'yan Najeriya da Morocco su Warash suke yi. Mun gane ko? Sa'an nan mu kuma Ghana da sauran mu muna Hafs. To yanzu Hafs nan da Warshi nan, don ka tambaye kalaka ya ce ni Warashi nake yi. To zan tambaye ka Warashin nan Qur'ani, cikin Qur'ani ka ji suna Warashin nan ko wurin uban wa ka ji? Common sense. Sannan kuma qira'atin nan da in kama misali bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhur wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah mukhzil kafirin wa anna Allah mukhzil kafirin. Kaga wa anna Allah mukhzil kafirin, wanga qira'atu Duri kenan. Wa anna Allah mukhzil kafirin qira'atu Hafs kenan. To yanzu in ka tambaye shi akwai Warashi yake yi, ni kuma ina Hafsin ko kuma ya tabbatar Warshin nan da Hafsin nan duka guda ne. Zan tambaye ka, ya Qur'ani ya baka wannan riwayoyin ko dai akwai mazaje da ke bayar da suka rawaito maka wannan riwayoyin? Yanzu mazajen nan su Usman bin Affan da su Ali bin Abi Talib da su Ubay bin Ka'ab da Abdullah bin Mas'ud da Zaid bin Sabit, Abu Musa al-Ash'ari, yanda suka karɓi Qur'ani gaban manzon Allah haka kuma suka rawaito Qur'ani, haka suka rawaito hadisai. Shi yasa in ka buge hadisan nan ya kamata ka buge ayoyin Qur'ani nan. Wani formula ka ɗauki ka raba ayoyin hadisan nan, wani formula ma ka ɗauki ka raba Qur'ani da hadisi, da wani formula, wani formula, wani formula. Sannan in ka yadda akwai sunan Abubakar, ka yadda akwai Umar, ka yadda akwai sahabbai, Qur'ani ya ambata maka su ko wayansu suka ambato maka? Ka tabbatar ga lokacin da hijiran manzo Allah, ga lokacin da aka yi kaza, ga lokacin da aka yi kaza, duka bayan Allah Qur'ani ya maka bayani ko dai akwai su rijal da suka yi bayani? Yanda aka samu mazaje cikin zamanin ga kuke bayanai, haka aka samu mazaje zamanin aka yi bayanai. In dai ku zamanin ga an samu ire-iren ku mazaje kuna bayani, an ce za afdalul qurun, wurin lokacin ne ba samu mazaje ba, hankali ma bai ɗauka. Manzo Allah ya ce uktub, rubuta, na ransa da wanda raina ke hannunsa, ba abin da ke fita bakina shi gaskiya. Shi yasa inda kake gane ba abin da ke fita bakin manzo Allah shi gaskiya, akwai su ayoyin nan da suka sauko, ayoyin da sima manzo Allah daɗi, wanda ma fitansu yana da nauyi, ba wai ba su yi daɗi ba, amma yana da nauyi. Kamar abin na magana da manzo Allah ne, kamar abasa wata walla dawa ake da manzo Allah yake, amma yanda Allah ya bashi haka ya faɗi. Da Allah ya ce wa takhsha nas wallahu ahaqqu an takhsha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi.
Batun auren Zaidi kenan ko? To yanzu wangan nan duka baki ɗaya, Nana Aisha ta ce wallahi inda ya ɓoye wani abu da wanga zai ɓoye. Da Allah ya ce afa Allahu an kalima azinta lahum, da wa ake? Amma yayi bayani. Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu athra, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, da wa ake? Amma yayi bayani. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yayi da shi kenan. Sannan kuma abin da ke tabbatar muna manzo Allah na iya wa'ansu aikin. Ai abasa da wa tawalla, wani abu ya faru, manzo Allah ya ce a, Allah ya ce a'a, abasa wa tawalla, da wake da manzo Allah. Sannan da Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri, yayi ma munafiki sallah ne. Da yayi sallan nan Allah bai so wannan abin ba, ya ce daga yau ire-iren su waɗannan munafikan nan kada ka ƙara inda yansu ya mutu ka sai a kansa kamar sallah. To wannan ke tabbatar akwai bayan Qur'ani akwai mu'amala da manzon Allah ke yi. Wannan mu'amalan nan sunnoni ne, su aka tattara su ake kiransu sunna da hadisai, wanda yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka tara. Sai sa in aka yi bincike aka gano hadisan sun inganta, aka tabbatar hadisan sun inganta, ba abin da ya saura, ba abin da ya saura shi biyayya, ba abin da ya saura. In an tabbatar wannan abin da ya fito bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun inganta, ba abin da ya saura shi biyayya. Kamar da na muku bayanin farko, Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, wa la'allahum yatafakkarun. Kuma Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan duka hadisai ne, hujjoji ne, dalilai ne masu ƙarfi. Allah ya ce man yuti'ir rasul ay fi aqwalihi wa af'alihi, duk wanda zai ma manzon Allah biyayya, Annabi Muhammad, man yuti'ir rasul, alif wal lam, da manzon Allah yake, duk abin da zai faɗi ka yadda, in ya inganta ka tabbatar wurin manzon Allah ya fito. Duk wanda zai masa biyayya, Allah ya ce faqad ata Allah, automatically kamin biyayya. Allah ya ce wa in tuti'uhu, cikin bayanai da yake muku, ayoyi na sauka, yana muku bayanai, yana muku wa'azi, yana muku nasihohin, in za ku ringa bin manzon Allah ba kankantara ba karambani, tahtadu, za ku shirya. Ubangiji Allah ce wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Manzo Allah kuma ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alayha bin nawajis wa iyyakum wa muhdathat al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Duba Abubakar Siddiq na babu labari, ya ce lastu tarikan li shay'in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bi. Yace bai yiwuwa in bar wani abin da manzon Allah yake yi, wallahi shi na aikata, shi na aikata. Kaga dai Qur'ani bai tumo ya zo zamanin ga gaba ɗaya, Qur'ani bai tumo ya kai zamanin ga gaba ɗaya ba, kan waɗansu mazaje ne. Su waye wannan mazajen? Waye san su? Allah da manzon Allah. Haka mazajen ya taftowa, isnadi ne yana bi baya ɗaya bayan da har ya kai zuwa gare mu. In dai wannan isnadan nan da suka rawaito Qur'ani nan ka yadda da su, su kuma no suka rawaito hadisan manzon Allah su no. To ya zaka yadda da wannan, ya zaka amince da wannan ka buge wannan? Shi dai abin da zaka yi mu gane lalle kana kan gaskiya, ka warware duka. Ka ce kai, ni ban yadda da kowa ba tunda ban gamu da manzon Allah, ban yadda da kowa ba. Ko da wani sak baka gamu da manzon Allah ba, tunda ban gamu da manzon Allah ba, wanga ayoyin Qur'anin gama ya dan yin sa ayoyin Qur'ani ne. Ya kamata kai wannan logic nan ka ga ma kanka. Amma ka yadda su Abubakar ne, to Abubakar nan sunan shi Qur'ani ka ji. Ka yadda su Ali ibn Abi Talib suka rawaito, to Ali wani aya cikin Qur'ani ya kira sunan Ali? Hatta Fatima ta kaji sunanta cikin Qur'ani, Khadija, su Zaid ibn Thabit, Abu Musa al-Ash'ari, Abu Darda, su Hafsin ga, su Nafi'in ga, su Qira'atu Durin ga, su wane ne, Qalun ga, duka baki ɗaya. Ina ka ji ayoyin, ina ka ji sunan ga cikin Qur'ani? Amma kana wannan qira'an, amma ka je ka fake mawai Yi aiki da Qur'ani kurun, a bar sunnonin manzon Allah. Amma kai kana sharhi, kana sharhin ayoyi, mu mu ji. Kai kana bayani, kai kana fassarawa, wai mu mu ji. Amma tafsirin da sahabbai da manzon Allah suka yi su ka aji. Ayi aiki da Qur'ani kawai. Kai kuma shi ne kai man ko ka zauna ita jin ayoyi, Bismillahir rahmanir rahim, alif lam, an ce malam baka bayani, shi ka ce Qur'ani kawai. Malam baka fassara, ka ce Qur'ani kawai. Amma kana fassarawa, kana bayanai, bayanan kan nan kuma kalaman nan akwai wasu ba su cikin, ba ma wasu ba, duka wasu cikin Qur'ani, amma kai kana yi. Yace wa inni la akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azika. Yace tsoro nike in na bar wani abu cikin lamarin manzon Allah in karkace, in kauce. Abubakar Siddiq kenan, wanda ya zauna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan Hassan ibn Atiyya, daga cikin manya-manyan maluma da suka guce, ya ce kana Jibril yanzil bis sunna ala rasulillah kama yanzilu alaihi bil Qur'an. Yanda Jibril ke saukowa da ayoyin Qur'ani, haka sunnonin manzo Allah yake saukowa da shi. Akwai wanda Qur'anun yutla, akwai wani kuma ba Qur'anun yutla ba ne, sunnatu rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa mun san ayoyin Qur'anin ga Ubangiji Allah ya saukar da ayoyin Qur'ani, ya sanya manzo Allah kai muna bayani. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana ko thumma inna alaina bayana.
Allahu Akbar.
Ashe akwai bayani shi ko? Wa zai bayani? Kai? A manzo Allah. Manzo Allah na son ya hada ya karɓi da sauri, in kaka damu. Fahimta da bayanin duka musu Allah za mu maka. Shi yasa wannan ke tabbatar da yanda yake saukar da, yanda Jibril ke sauko da ayoyin Qur'ani, haka yake sauko da hadisai. Yana yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah kuma ya ce ala inni utitu alkitaba wa mithluhu ma'a. Irin Qur'ani an bani kwatankwacin sa sunna. Ala yushiku rajulun sha'banun. Yushiku ga min af'alil muqaraba. Lokaci ya kai kuma ya kusa za a samu rajulun, wani namiji, sha'banun, koshashe, ya koshi. Malum suka ce har bai san yadda zai da kanshi ba. Wasu malum suka ce da isti'ara aka yi da girman kai da kankantara, yana jijji da kansa kamar yana ganin shi mai ilmi ne. Kuma ya ce ala arikatihi, ai muttaki, muttaki ala arikati, arikati ala firashihi, yana kishingide akan makwancinsa, irin yadda Larabawa shiga an shifda da duba sha kawo babban lafiru, mutum na kishingide haka. Ya kulu, in ana bayani sha ka jawo hadisi na, manzo Allah ya ce za a ja hadisi na a yi bayani, shi ya ce alaikum bi hadha alquran, mu ba mu jin hadisin ga Qur'ani kawai. Fama wajadtum fihi min halalin fa ahlu. Mu ba mu jin komi, kaka ce muna komi, ja muna ayan Qur'ani. To mu man ka ja ayan Qur'ani, kaka ce muna komi, kaka ce muna komi. In ka ce kaf ha ya ain sad, kaka ce muna komi. In an tambaye ka ya ma'anar shi, ka ce Qur'ani kawai. Ko da wasu ban sani whether the argument is in its place. In ka ji ayan Qur'an, qul huwallahu ahad, sai aka tambaye ka malam ya bayani shi, ka ce a Qur'ani kawai, tunda ka ji Qur'ani ne ya kare. Amma bai yiwuwa shi an yi bayani. Wannan bayanin nan, in dai kai kana ganin in your common sense you have to explain to people, then manzo Allah wannan explanation da kake yin nan an yi shi 1442 years ago. In dai kana ganin bai yiwuwa ka yi magana, malam wani irin magana kenan, ai dole ai bayani. Ka kafa hujja kanka kenan. Manzo Allah yayi bayani, ka kafa ma kanka hujja. Manzo Allah yayi me? Yayi bayani. Bayanan manzo Allah ne shi aka tattara. Manzo Allah ya ce da wannan ayoyin nan, bayanan nan bai yiwuwa ni in yi bayanin nan, Allah ke sa bayanin nan kaina nike yi. Shi yasa bayanan manzo Allah nan da yake bayanan Qur'ani ne, shi yasa duk abin da zai sauko ayi bayani na shi ma wahayi ne da Allah ke saka ma manzo Allah, yake cika ma manzo Allah, manzo Allah ke bayani. Duba shiga lamarin manzo Allah ba sauƙi ba ne, ba sauƙi wallahi.
Wallahi kai ka ce a rubuta naka, a record naka, a ajiye da Qur'ani da bayanai, an gama. Domin ba wani malamin sunna ko malamin darika ko malamin kaya kato da ayoyin Qur'ani su ba su kunshe da bayanai. Mu duka da mun yi ja aya muna bayani. In dai mun ja aya muna bayani, muna son kowa ya gamsu da abin da ke tafiya. Yanzu zamanin manzo Allah an ce bai ja aya yayi bayani ba don kowa ya gamsu? Come on, man. Yanda kake bayani, yanda muke bayanin ga, wallahi ai bayani zamanin manzo Allah. Shi yasa yanzu kana gani in dai lalle mun sallama kuma ai bayani, kana shakkan wannan bayanin amma baka shakkan naka. What the hell is going on? Shi yasa muna roƙo Ubangiji Allah subhanahu wataala ya dora mu kan daidai. Manzo Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna. Wanda ya min cikakken bayani ya shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba mini, faqad asa Allah, ya saba ma Allah. Allah ya rataye soyayyen shi da biyayyen manzo Allah. Kul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ce me? Fattabi'uni. Ku yi mani manzo Allah biyayya. In dai lalle kuna son Allah, ku yi mani manzo Allah biyayya. Yuhibbukumullah, Allah zai so ku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, ya baku garabasa na yafiyan zunubai. Soyayyen manzo Allah kenan. Soyayyen manzo Allah kuma, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda ake gane soyayya na gaskiya, biyayyan wanda kake so cikin bayanan da yake yi. Domin bai yiwa ina son kawo zauna shi ka ce ban zama. Ina soyayya na. Ina son kawo abin da baka yi ba shi nake yi. No, ba shine soyayya ba. Akwai soyayyan baki, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, wadan daban. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum, wannan daban. Wannan ba soyayya ba ne. Soyayyan shine abin da in dai kana so na, abin da nake fada ka ta biyayya kai. Ai muridan yan darika suna cewa duk wanda zai bi shi kai bi wani Shehu daban. Kaga su wasa musu bid'a. Suna so a saya masu kare, in ka saya ma shehun ga, saya ma shehun ga kawai. To me yasa ba saya manzo Allah kawai? In dai ku cikin darikan ku kuna so a saya ma maluman ku kawai. Ashe wanda ke zuwa sama na bakwai shi da Ubangiji Allah su yi magana ya sauko, shi ne mafi cancanta a saya ma shi kade. Domin yanzu haka kana ji rigingimin dare kun ga duk baki da ke zuwan gafa, kowane Shehu ne yana neman a ce shi ne, shi ke da mabiya, shi ke da kaza jama'a. Har ma in aka ga kaman ma ko kasetin wani malami cikin su kake bugawa, ko kana sauraron wani zikirin da aka yi ma wani malamin, she a rufe ka da duka. Lafiya, saboda malamin su kurun ake so, ya kake son kai wa malamin su kishiya? To kun ga in dai tsakanin ku kuna apply wanga common sense nan, to ashe manzo Allah bai kamata mai kishiya ba. Shine shehun da ba mai kishiya, ba mai bid'a. Abinda manzo Allah ya kawo mana shi kurin ya ishe mu. Shi yasa muna roƙon Allah ya tabbatar da mu kan sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce inni taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma kitaballahi wa sunnati. Na bar muku shay'aini, abubuwa guda biyu, bayan su in kun yi biyayya da su, kun saya kansu, wallahi ba ku fita kan hanya. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu kan sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanga shine magana kaɗan da muke son mu yi na fadarkarwa game da sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu yi bayani muka ce duk abin da manzon Allah ke fadawa daga Allah ne. Allah, mun kawo ayan da Allah ke ce ma Annabi Muhammad, yake gaya ma Annabi Dawud, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Kaga wannan hujja ne, tunda an ce ma Annabi Dawud wala tattabi'il hawa, ai manzon Allah shi ma wala tattabi'il hawa. Kuma Allah ce wa innaka kajo la tahdi ila siratin mustaqim. Akwai inda kuma Allah ce wa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa 'anil hawa. Inda kuna ganin ba ku son ku yadda ne saboda an yayi son zuciya ciki, wato in dai wani saboda tsayuwansa da Allah ya tsare son zuciyarsa, ashe manzo Allah shine mafi cancanta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ke tabbatar da cewa lalle su manzon Allah, abu biyu Allah ya ba manzon Allah, Qur'ani sa'an nan kuma da sunnoni. Wani ya tambaya menene sunna? Sunna shine bayanin Qur'ani. Sunna shine bayanai na cikowa gaba da Ubangiji Allah ya sanya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda mu duka mun tabbatar mun yi imani wannan bayanan da manzo Allah ke yin na ba miskala zarratin na son zuciya ciki sam. Duk abin da ke fari daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah kai ne Allah, kada ka gwama samu na karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Bayan Allah, kamar da muka muku bayani, kamar da muka yi bayani, coronavirus yana nan, kuma muna ganin abubuwan da ke faruwa yanzu haka. Ina ganin kamar mutuwan nan percentage shi yana karuwa ko? Ya karu, ya je, percentage mutuwan ya karu, ya je sama. Sannan shekaran jiya wanda ya bani tsoro, mun ga yaro na fama, an turo mana yaron suku, gashi ne yana fama. Ga waɗanda suke kwance hospital suna ƙananan video suna turo muna. To yanzu an samu vaccine. Vaccine da aka samu fa wanda za a yi a samu lafiya. Coronavirus nan ba iya yi munafunci wurin jinyansa, domin in ka ce za ka yi jinyan mutanen garinka kawai, to ya kamata ka kulle garin, kowa bai shiga. Shi yasa an kawo maganin ya bi ko ina, kowa ya samu. Shi ka sa shi ka ga wani ya turo maka, shi ka ga wani ya turo ƙaramin video, shi ce wallahi wanga video ga ina so a tura ma mutane lafiya. Ya ce vaccine nan in ya zo ka kai wasa ka yi, shi ba doctor ba ne, in an karanta, in an rubuta ma bai iya karanta. She gwagwada mutane ga su kwance, wai vaccine kenan aka yi kakashe mutane suna kwance. Ni da kaina wallahi tun bai zo ba na san akwai conspiracy theory. Shi baki bai kawo alhe, bai kawo solution go, shi dan an kawo ya buge. Yanzu vaccine ga ya zo, ba addu'a za mu yi ba, ba godiya za mu yi ma Allah jinya ya zo ba. Shi mu yi addu'a Allah ya kiyaye mu da maha'inta. Kaga abin da yasa vaccine nan ba mu yadda ba, saboda ba mu yadda da kanmu ba. In aka sa maganin hannunmu muna cuwa-cuwa, shi yasa yana muna kaman turawan ma suna cuwa-cuwa. Da yake baka yadda da kanka, in baka yadda da kanka ba, sauran inda kake. Duba mu, Allah ya sa ya zo Ghana. Kaga ku da ku yaddan nan ba, ba problem. Ku ja jiki saboda mu samu je mu yi da sauri. Ku ja jiki saboda wurin yi ka yawa, don an yawa ba mu samu mu yi. Shi yasa in ba ku yi ba gaddama ba ne sam, ba rigima ba ne. Tare kanka da ubanka da uwaka da yaranka, ku tare, ka rufe gida, ka sa solitape ka kewaye gidanku. Ya so mu da muka yadda mun je mu yi vaccine nan, amma gabanin wannan mun yi tawakkali ga Allah. Domin akwai wanda ya zo ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya kawo, wato ya kawo, ya zo ya shigo ga wurin, yana shiga wurin manzon Allah. To shi manzon Allah na masa tambaya game da dabbansa. Shi ni na bar dabban ba ma daure ta ba, domin dole dabba a daure ta da wani abu, bishiya ko wani abu, saboda a yi parking ta. Kamar da ake parka mota, ana parka dabbobi haka nan, amma su ana samun wani wuri ne a daure su, abin nan ya kame shi yana sai wuri. Shi ya ce da manzo Allah, ni bai haka ba. Manzo Allah ya ce lafiya? Ya ce na yi tawakkali ga Allah. Manzo Allah ya ce kailha, je ka daure ta, wa tawakkal ala Allah. Ai daure tan nan hankali Allah ya baka ka ta daure ta. Shi yasa daure tan ma yi daure tan nan kayi amfani da hankalin da Allah ya baka. Sannan wa tawakkal ala Allah. Tawakkal ala Allah, wani barawo ko a'a bai wani kwanciwa accidentally shine. Akwai ne ya zo zai ma manzo Allah mubaya'a. Mubayan da zai ma manzo Allah na shi manzo Allah ya samu labari ashe kuturu ne. Kun san ciwon kuturta kuma akwai ruwa ruwa da ke in kana wasa. Shi manzo Allah ya ce to a gaya mai na karɓi mubaya an sama ya je gida. Manzo Allah hakan ga da yi nan ba yayi saboda shi ba ne, domin na yi imani wallahi tallahi wallahi in ba don manzo Allah na sai ya karantar da mu wani darasi wurin ba, da aka ce mai kuturun na manzo Allah ya ce ya zo ya kama shi warke. Don manzo Allah ya warkar da abin da ya fi ƙarfin wannan. Amma manzo Allah ya bari ya tafi gida ne don mu gane in aka ce maka ga hallaka ko cuta nan ga, kaka ce wai a tawakkal ala Allah ka fada ciki. Duk mu ya cewa a mu dai mu yi tawakkali ga Allah ba komi, ka bar bin steps. Steps da ka sauka daga gidan sama tun da ka yi tawakkali, kaka yi ai steps na asbab ne, kaka riki wannan sababi. Tumo daga sama ka ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ka tumo. Ko nan ga alfari don ka ce hasbi Allahu ka tumo yanzu ka gani. Steps nan halittar Allah ne ya baka ƙwaƙwalwa ka yi shi daga sama, inda aka sauko kasa ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah, kai addu'an ka ka sauka. Kisa duk abin da kaga Allah ya kawo muna, Allah ya kawo muna ne, manzo Allah ya muna bayani ga yanda za a yi shi. Kisa na gama ku da Allah, social gathering da aka hana mu wajen nan, kowa ya kame kansa. To amma kaga wani waɗansu wasu suna cikin zango, su ba ruwansu, Kuma ana iya in an yi shi ɓangaren arna ko ɓangaren Asanti, sha aika police a ja kama su. She mu a ƙyale mu. Ƙyale wannan na nuna cewa mu ba mai da mu komi ba. In kaga kana wani abu an ƙyale ka, kaga kana wani shiririta an ƙyale ka, ba mai da ka wani abu ba, baka da wani kima. Wanda kaga an ja kunninsa, ana son a ja kunninsa ne ya gyara, don ana neman shi gobe, kai ba neman ka. Kisa wannan gani mu mun yi ba komi. Pastors da aka ce lockdown, a kulle masallaci, a kulle church, da suka ci kullewa, yanzu haka wani bai kulle ba, yana sarka. Amma na san cikin zango wanda ba su kulle ba, ba musu komi ba, shi yana musu kaman an ana kai baka da amfani. Wallahi wallahi, in aka zo aikin haji, bakin da suke saukowa, ko me kuka yi ba abin da citizens za su yi ya zama problem, bakin sun yi ba problem ba ne. Shi ka ji haji ne, ƙyale shi, kwana 2 ya wuce, tafiyar shi gida. Wacan wanga zaman shi ba wani yawa ba ne. Haka aka mai da kai. Eh, ka yadda mai da kaka cikin gari. Kuma wallahi mu muna ga ma gwamnati, duk wanda ya violate a kama shi, kowane irin limami ne, kowane irin malami ne. In an sa ka'ida ya kiya, zai yi girman kai ya fito. Wallahi gwamnati, kaka ce wai in an shigo cikin zango ya zama problem. A zo a kama shi. In ba kama shi ba, zai ba mu illa ne, zai tara mutane, ciwon ya shafi mutane, ya zo ya shafe mu. Yasa a kulle kowane ne, kowane ne a kulle. Mu muna aiki da ka'idan, ko ba shi to Allah ya sa ba shi.
Amin.
Ai mu duka muna addu'a ba shi, ba shi to mun ji mu ta ɗaukan asbabin ka'idodin da aka dibiya mu kai, mu siya kan wannan ka'idodin, sannan kuma mu yadda ba shi. In muka yi haka, ko da ma akwai wani accident da ke zuwa, ka riga kai kariya. Amma kana zaune base ba shi, kai ba boko ba komi, ma kana da boko ma ba fannin ka ba ne. Don Allah Akufo-Addo, me zai tare mu ya samu ciki? Ai fitowar mu shi ke sa a samu kuɗi. In an samu kuɗin nan, kun san su ke ci. To ya zai sare mu kan akwai in fitowar mu na mai amfani? Akwai problem in an fito. Kuma ba gane kurun ba, America, England, ko ina akwai wanga problem. Hatta gidan abin gidan maganin Saudiya akwai problem wurin.
Correct.
Irin wanga rigiman da take yin ga sauka Saudiya ka yi shi ka gani, ka san kai ƙaramin kiyashi ne. Har yanzu shi social distance nan, ku ta duba harami ana yi, ana sa kuma nose mask nan da komi ana yi, ana bin ka'idan. Sun kukkulle borders su duka baki ɗaya. Manyan malumman mu ahli sunna duka wurin suke. Mun shiga wani almajiri yana gun, yana lungu, yana cutan mutane, yana shigantaka, wai yana bayani. Shi yasa wannan mu muna kiran gwamnati gaba ɗaya a enforce law ko ina cikin zango, a zo a ta binciken mu ranar Lahad gaba ɗaya. Sannan kai kuma da kaga unguwanku wayansu sun kakkafa tanti da su yi taro, doki phone ka kira polisai, yi gulma right away, ka ce mun brawo nkurɔfoɔ bi wɔ ha. Domin in kai shirun suka taru, har wani mai ciwon na wurin ya zo ya ra ya shafa da mutane, kaga wani ya fito wani unguwa ya kawo muku ciwon cikin unguwanku. Shi yasa yi bayani, kira polisai, ka kira polisai, "Hello, hello, aha," ya ce sai aha, social gathering na muka sɛ yɛn gyae no, nkurɔfoɔ bi wɔ Aboabo bus stop, wɔn yɛ social gathering, nti mo mbra kurun sha zuwa da su. Ka taimaka, ka taimaka ƙwarai. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah kiyaye mu bi kan wanga ka'idan har lokacin da Ubangiji Allah zai kuranye. An ce muna cikin March kuma vaccine nan na zuwa, to Allah ya kawo muna wannan vaccine nan. To ina jin wanga wa'azin mu kuma mun dakatar da shi har lokacin da kuma gwamnati zai ba mu dama muna iya fita waje mu je mu yi da'awa. Shi yasa mun komo indoors, wanda muke yi tafsiri da wanda muke na Hikmatu min Tarikh. Ustaz kuma na tafsirin mata gobe, gobe ƙarfe 11 ko daidai akwai tafsirin mata masallacin Darul Hadith. Dama ba su da yawa, shi yasa an ka shigo kowa sun yi ɗaya ɗaya, su social distancing bai zo, suna abin su. Sannan jibi kuma Malam Abdul Latif ya yi karatun Hisnul Muslim. To wanga karatu mun ci gaba da yin shi har lokacin da gwamnati zai fito ya ce to ba damuwa, yanzu kun ya fita waje ku yi taro. Ko kowa bai bi, mu Ahli Sunna Darul Hadith wallahi mun bi, wallahi, domin muna son mutane mun nan. Ba son mu ne mu zo mu tara jama'a ana Allahu Akbar, In na zo na tara mutane ba su da lafiya, buƙata ya biya? In tara mutane sa musu ciwo, na abin na me da samu ciki? Shi sa kowa ranar Juma'a wa'azin da muke yi cikin dare, kowa ya huta, kowa ya zaman sa ya huta. Wanda muke yi hutuban Juma'a, da wanda aka ba mu dama muna yi ranar Lahadi na tafsiri, da wanda muke zuwa nan gashi Alpha Radio muna yi, da wanda muke yi na su Hikmatu min Tarikh, Allah ya sa albarka har lokacin da Ubangiji Allah zai sa abin nan ya tafi, a samu wato kwanciyar hankali da nasuwa, sannan a tabbatar mu yanzu ba illa. In an ce mu fito, shi mu fito. Ai da an kulle mu samsam, Alfahari da mu zo ba gashi mun zo ba. Kadan kadan ne ciwo in dai zo gaba ɗaya, amma bai tafiya gaba ɗaya. Shi sa na gama ku da Allah, na gama ku da Allah, kaka jira shi ya kama rafaninka ko ummanka ko matanka sannan ka yi ka nemi, kana faman ka nemi jinya. Yi mai yi rigakafi. Rigakafi ya fi magani. Shi sa mu mun yadda da rigakafi, ko da ma kuna ganin mu wawaye ne, mun yadda mu yi wannan wautan. Ku kuma gwanaye, ka kuma saya nan ga ku je inda ake ciwon, ku je ku shiga wurin. Shi yasa Allah ya kare mu, Allah ya rufa mana asiri. Da na ce inda ake ciwo, wato Allahu akbar, samarin sunna, Allah ya saka muku da alkhairi. Wani ya yanka wani video kanan ya turo min, wai akwai wani samari sunan shi wai Abu Phobia, ko wai Abu Phobia, ba lafiya, yana kwance Korle Bu, Korle Bu ko. Kai malam, da na gani a kuma na ga yadda samari ke riganganto wurin taimaka mai. To kaga samari muna wurin suna wanga aikin, bai yiwa Darul Hadith mu ƙyale. Shi sa na gama ku da Allah, 'yan Darul Hadith, bawan Allah na kwance, ina jin wai wani abu ulcer haka ke damun shi, ba lafiya, ana neman kuɗin da za masa jinya, 25,000 Ghana cedis. Ko Ustaz ba haka ba? Haka aka ce mini 25,000 Ghana cedis. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka Allah mun gode maka da lafiyan da ka ba mu. Allah mun gode maka da lafiyan da ka ba mu. Don Allah Darul Hadith, ku bar mu hada gudunmuwar mu taimaka da Abu Phobia. Kaga ba mu san shi ba, amma ukhuwa islamiyya, ukhuwa diniya, mu ba mu san shi ba, amma mun san wanda ya san shi, mun san waɗanda suka san su. Kai duba, ko da ba musulmi ba ne, insaniya, humanity kurun ya kai mu je mu taimaka. Yana kwance wurin nan, duba, ko 1 billion za mu kawo, shi bai damu ba, ya samu lafiya. Lafiya uwar jiki. Shi sa duk wanda ke neman Allah ya kara masa lafiya, ya kare shi. Don Allah, tun daga 1 cedi har zuwa 10 cedi, har zuwa 100 cedis, har zuwa 1000 cedis, don Allah ku bar mu ma mu hahada matsayin tafiya mu na Ahlus Sunna Darul Hadith, mu ba da wanga gudunmuwan. Mun bayar, mu ma Ubangiji Allah ya tsare mu na mutunci mu, ya tsare mu na lafiyar mu, ya ba mu zaman lafiya da lafiya. Shi yasa bayan Allah ina roƙon ku, shi wanga sunan kenan, bai kuskure ba ko, sunan shi Abu Phobia. Ikon Allah, Abu, ina jin supporter phobia ne, shi ne member ne, member ne, ina jin wasu sun fahimci ko. Eh, to Allah baka lafiya Abu Phobia. Tahurun insha Allah, kafara insha Allah, tahurun insha Allah, kafara insha Allah. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. طهور إن شاء الله، كفارة إن شاء الله، طهور إن شاء الله، كفارة إن شاء الله، طهور إن شاء الله، كفارة إن شاء الله. اللهم رب الناس أذهب البأس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم رب الناس أذهب البأس واشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. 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 To wanga addu'a da muka yi, Allah ya tada kafadunsa. Ubangiji Allah ya tada kafadunsa. Wanga ta ɓangaren addu'a kenan. Yanzu ana neman 2500 Ghana cedis. 2500 Ghana cedis. Na gama ku da Allah, kun ga 2500 Ghana cedis ga da aka faɗin ga, ni na yi jinyan Hindu. Wallahi an iya in aka shiga sosai, wanga kuɗin ga an yashe times 2 shi masa ne mai jinya. Don gashi nan akwai masu kai kawo. Kuma na ji cikin bayanan da aka mai, an ce gadon da yake kwance kurun kamar wai rana ɗaya ne ko yaushe ne, rana ɗaya, every day 250 Ghana cedis. Ko Turai ma ba wanga kwance ayi. Eh, kuma ya kwanta 2 months. Ya bar na tuna da Imran bin Hussein, sabin manzo Allah, ya yi ciwo yana kwance kan bayansa shekara 30. Imran bin Hussein Gadon da yake kwanciya kai kurun 250 Ghana cedis, 2.5 million. Kuma ya kwanta 2 months. 60 nawa kenan? 60 days times 250 Ghana cedis, do the math. Nawa kenan? Ba ƙaramin kuɗi ba ne. Sannan bayan wanga kuma ga jinyan kuma da kanshi 2500 Ghana cedis. Bai yiwuwa ka ji wangan matsayinka Allah ya baka wani abu ka ƙyale, bai yi. Don Allah Darul Hadith, ku bar mu hada abin da Allah ya sauke muna. Ko da 10 cedi ne, mu ma mu ce ga 10 cedi mu. Ko da 100 nawa na nawa? 1500. Kai sure? 50 million. Wai 2 months nan 50 million kenan. Muna air ne, shi yasa don't say anything. Kaka je ka faɗi komi. An ce maka ka times 250 Ghana cedis by 60 days, shi ka ce 50 million. Ba ni na faɗi ba, wani ya yi calculation nan. Kawai ya ce ashe malam ba maths. 150 million. To, ba ni ba ne, wani ya, wallahi. Shi yasa Allah ba shi lafiya. Don Allah ku bar mu hada, mun samu 500 mu bashi, mun samu 1000 mu bayar, don na ga kowa ya sa kai. To mu ma muna neman mu taimaka, mu ma Allah ya taimaka muna. Mu rufa mai asiri, mu ma Allah ya rufa muna asiri. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية. Mobile money mu shine 0244, wanda ka saba aiko kuɗi kan nan, 0244 792762, 0244 792769, 792769, haka ne, Darul Hadith, 792769, Darul Hadith. Duk wanda Allah ya sauke masa 1 cedi, 10 cedi, 100 cedis, 50 Ghana cedis, 1000, abin kai wanda ma zai iya, ka je hospital nan ko daga Korle Bu yake, ka je ka ce ni na zo na ji Darul Hadith na bayani, na zo na doki nauyi. Kai ma Allah rufa maka asiri, don na sa ko wanda gobe gobe sun ya je su biya kuɗin, Allah ya ba su. To wanda zai wanga, Ubangiji Allah ka yi ma arzikinsa albarka, Ubangiji Allah ka rufa mai asiri. Na'am. Okay, Darul Hadith. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.